أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ɗan uwa masoya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mutanen Lagos, musamman ɗan uwa jagora Sharif Ismail, Saidi Malam Mu'az, Saidi Abdullahi, Saidi Malam Bahir, da sauran manyan baƙi 'yan siyasa da sauran almajirai 'yan uwana, jagora na wannan taro Alhaji Yusuf, almajirai 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Wato 'yan uwa, sha'anin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yake mai girma da gaske. Sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallama
Wanda ya zo bayan da kore shi yau.
Wallahi gida gida ne. In ba Kwankwasiyya.
Hey, keep quiet. I will do.
Ko a ci gaba? A ci gaba? A ci gaba? To, ɗan uwa,
A don Allah kowa ya samu wuri ya zauna, kowa ya samu wuri ya zauna. A zauna saboda girman Annabi Muhammadu. A zauna saboda girman Annabi Muhammadu.
Kowa ya samu wuri ya zauna don Allah, program zai ci gaba yanzu insha Allah ta'ala. A zauna, program zai ci gaba yanzu insha Allah ta'ala. A yi ladabi, a girmama don Allah, a samu wuri a zauna, a samu wuri a zauna, kowa ya samu wuri ya zauna saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya samu wuri ya zauna saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A samu wuri a zauna dan Annabi Muhammadu. A samu natsuwa, a baiwa baki wuri su zauna saboda program zai ci gaba yanzu insha Allah ta'ala. A samu wuri a zauna saboda
Yana cewa inni lastu kamislukum, wata ruwa yana cewa inni lastu ka hay'atukum. Manzala yana cewa ni ba irin ku ba ne. A wata ruwa yana cewa ita siffata ba irin taku bace, gashi mutum ne amma fa ba irin kowa ba. Shi yasa kaji Maulana Shehul Islam yana cewa Muhammad basharun wa laysa kal bashari bal huwa kal yaquti bainal hajar. Yanzu ka ɗauko tun daga gashi na manzon Allah, wallahi ya bambanta da na kowa. Shi gashin Annabi yadda Allah ya tsara shi, ya kyautata tsarin gashinsa, kamar yadda Bara'u ɗan Azib ya faɗa, ya ce wani zubin in ya cika gashin nasa sai ga baya wuce fatar kunne. A hadisin Abu Hurairah ya ce wani zubin in ya cika gashin sai ga yana sakowa har kafaɗa. To shi wannan gashi na Annabi shine wanda babban malamin nan ɗan Siri ne yake faɗa, yake cewa inda na min sha'ar Nabi sallallahu alaihi wasallama asabnahu min qibala Anas la an takuna indi sha'aratun minhu ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. In ji ɗan Sirina, ko ya san martabarsa, babban tabi'i ne, ya ce wallahi a ce ina da wani gashi da na samu a gurin jihar Sayyidina Anas, ya ce wallahi a ce ina da wannan gashin na manzon Allah ƙwaya ɗaya ya fiye mun abin da yake duniyar nan gabaki ɗaya. Wato ta nan za ka fahimci ashe ba ma Annabi ba, gashinsa ƙwaya ɗaya babu wata abin halitta da za ka daidaita ta da gashin Annabi. Kuma za ga manzon Allah da kansa idan an masa aski, saboda girman gashinsa da kansa shi gashinsa ba a yadda shi ƙasa. Ai ya tabbata a hadisin Bukhari da aka yi manzon Allah aski, aka aske ɓangaren dama sai ɗauko ya ba Abu Talha. Da aka aske ɗaya ɓangaren, dan shi manzon Allah babu hagu a tare da shi, ɗaya ɓangaren ɗaya daman sai ya ce wannan a rarraba wa sahabbai. To idan ka samu wannan gashin ya fi komai a gurinka, dukiyarka ko ta kai biliyan nawa, wannan gashi na manzon Allah ya fita. Haka sahabbai suke ajiye wannan gashin. Sai da na Anas shi wanda ya samu da zai mutu sai ya wuce ya ce abin ne ni da shi. Kaga dai sahabin Annabi ne, ya samu suba da manzon Allah, yana da shaida aljanna, amma yana buƙatar gashin Annabi. To wai tun da kaji Maulana Shehu Ibrahim yana cewa ina ma in zama aswakin Annabi, ina walaiti arakul lil amin al mubashshari walaiti yawmin kuntu shurbata ma'i, ina ma in zama ruwan shan manzon Allah. Duk martaba irin da Shehu Ibrahim ba gashi yake nema ya zama ba, aswakin Annabi. To ai ko zaka ga gashi na manzon Allah ya kasaita. Shi sa kaga Khalid bin Walid wannan gashin ya sanya a cikin hularsa sai ya zama da shi yake samun nasara da gashin Annabi. Kuma wani gashi ne wanda a cikin gashin akwai furfura a ciki, amma furfura gabaki ɗaya bata haura ƙwaya 20 ba. Wata ruwaya Anas ya ce ƙwaya 17 ce, haka Allah ya kyautata ta wannan gashi na Annabi. Shi yasa kamar yadda na faɗa, babu wani abin halitta daidai da gashin Annabi. Shi yasa babban sufin nan Ibn Arabi al-Hatimi yana magana akan girma na Annabi a cikin Futuhatul Makkiya, sai yake cewa ƙololuwan muƙamin wilaya shine muƙamin hatamiya, sai ya ce bai wuce silin gashi ɗaya na Annabi ba. Kai, Annabi ya isa manzon Allah gashin sa ɗaya, wallahi babu wata abin halitta da za ta yi daidai da gashin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka za ga sahabbai yadda suke Girmama Alƙur'ani haka suke girmama wannan gashi. Idan ka ɗauko ido na annabi, shi ma ba irin na kowa ba ne. Bacin kasancewar idansa anjala a da'aja daradaran idanu, gashi bakin mai kyau, farin mai kyau, ga wani jijjir kuma da Allah ya ƙawata a cikin idan, kamar yadda zuwa cikin hadisin Ummu Ma'abadin. To fa shi ido ne wanda irin siffar gani na Allah haka Allah ya yi madadinsa ga idan annabi. Ba Allah shine komai baya buyan masa ba, Allah yana ganin komai. To sai manzon Allah a cikin hadisin Bukhari yake cewa ma min shay'in lam arahu illa ra'aytuhu fi maqami hadha hatta jannata wan nar. Manzon Allah yake cewa a wannan majalisi nawa babu abin da bana gani, ya ce har aljanna har wuta ina gani. Ka san dai ita ce dai sai an mutu ake gani ko? To shi manzon Allah komai yana gani. Shi yasa yake cewa a tarauna qiblati hahuna fa wallahi ma yakhfa alayya khushu'akum wala ruku'akum. Kuna ganin alƙibla ta nan nake gani, tsoron Allah kuma da yake cikin zuciya ina gani. Shi idansa har zuciyarka yana gani. Shi idan manzon Allah dukkan ba abin da yake buyan masa. Kaga ba idon kowa da kowa ba ne. Kai idan ka idan ka mutu ka mutu. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai dan kaji Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyituna, ai ko shi sa Bahaushe da yake cewa fa kuwa yayi gaskiya, idan ka ya daina ganin sa. To shi wannan ido nasa, shi sa a cikin hadisin da yake cewa wa inni la arakum min wara'i zahari, in ji annabi a cikin hadisin Bukhari, ina ganin ku ta bayana. Wani babban malami ya ce ma'ana har ila yawmul qiyamati manzon Allah yana ganin mu. To wai idan da ya ga Allah, ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullu suwahaba wara'a wara'i, idan annabi kenan. Kuma shi idansa ko yanzu ka je rawarsa ka ce assalamu alaika ya Rasulallah, yana ganin ka. Kuma shi idansa shi ne wanda in ya idansa ya kalla abu, to in ka kalla abin daraja ne. Karshe bara yana cewa wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadin, ya ishe ni alfahari, ya ishe ni komai a ce in ga abin da annabi ya gani. Idan manzo Allah ba irin na kowa ba ne, tunda shi ya ga Allah kuru-kuru. Idan ka ɗauko ganinsa, ganinsa ba irin na kowa ba ne. Yanzu duk abin da ake faɗa yanzu ne lokaci na technology, mutum yana America kai waya da shi, in ba yana bayan duniya ka free call ana yi, duk ba ana yi ba. To wato lamari sai annabi. Ka taɓa ganin wanda yake jin na kiyama yana duniya amma ya jiyo na kiyama? Wannan sai kunnan annabi. Shi ne ya tabbata a cikin hadisin Bukhari, manzo yana tafiya sai wasu kabarruka a wari, sai ce innahuma la yu'azzabani, ya ce su ɗin nan wallahi an ne musu azaba. Kaga manzon Allah har ya jiyo su. Wannan sai annabi, shi kunnansa yana jiyo wanda yake kiyama ma. Sannan kuma da ya Isra'i, shi kunnan shi ne dinga jin wato motsin alƙalamin ƙudura, sai annabi. In ka ɗauko baki na manzon Allah, shi ma ba irin na kowa ba ne. A ba irin na kowa ba ne. Allah ma yaban bakin yake, wa ma yantiqu anil hawa. Domin duk abin da wannan bakin ya furta, Allah ne ya furta. In kana so ka ji me Allah ya ce, to me bakin manzon Allah ya faɗa. Kamar shi ne tarjumanul haƙi. Manzon Allah shi ne tafinta na Allah. In ka san yana da malaman tauhidi, yana daga cikin siffa wato alkalamu tana daga cikin siffa ta Allah ko zance. Don ana so a ga yaya zancen Allah yake, to bakin annabi. Shi sa za ka ga sahabbai duk abin da ya fito daga bakin nan ibansa suke shashafa shi a cikinsu. Shi ne ke cewa wa ma talakhama nabi sallallahu alaihi wasallam nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum fatalaka biha wajhahu wa jildahu. Yake cewa manzo Allah in ya fito da wani abu daga bakinsa, to sahabbai haka suke tafasa shashafe shi a jikinsa, haka yadda ka san mai haka suke shashafa shi. To wannan abun billahi lazi ya fi komai na duniyar nan, wannan abun da ya fito daga bakin annabi. Shi yasa a cikin wani hadisin za ga sahabbai hal alfahari suke idan manzon Allah ya kumsu ruwa ya fesa musu, kamar yadda sahabin nan Muhammad bin Rabi'i Za ga sahabbai in za su ambaci sai ka suna cewa wa huwa allazi majja rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi wajhihi wa gulamu, shine wanda manzon Allah ya kuskuru ruwa a bakinsa ya fesa shi a fuskar Muhammad bin Rabi'i, sai yake alfahari da wannan. Ya tabbata a cikin hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Bila da Abu Musa al-Ash'ari, manzo Allah ya ɗebi ruwa ya wanke hannunsa, ya wanke fuskarsa, ya kuskura bakinsa da wannan ruwan, sai ya bawa Abu Musa al-Ash'ari da shi da Bila, sai ya ce ishraba minhu wa afriga ala wujuhi kuma wa nuhuri kuma, ku sha wannan ruwan, sannan ruwan ku kwara shi a jikinku, ku kwara shi kuma a ƙirjinku. Sai da Ummu Salama tana daga can cikin hujjarta, cikin hijabinta, sai ta ji abin da aka yi su Abu Musa al-Ash'ari, sai take cewa abdila li ummi kuma, ku rage wa mahaifiyarku. Kaji tana tare da annabi fa a gida, amma abin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kwaɗayin wannan abin take. Don haka wannan baki ne wanda duk abin da ya furta shi to abin shine muradin lahi. Shi sa a cikin hadisin Abu Dawud, Jabir bin Abdullahi da ya rashin lafiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya je duba shi sai ce la araka mayyitan min waj'ika hadhihi, ba na ganin zaka mutu daga wannan rashin lafiya. Shikenan bai mutu ba a wannan rashin lafiyar. Ai tunda annabi ya faɗa to shikenan muradin lahi kenan. In dai wannan bakin ya furta to haka Allah yake nufi. Idan ka ɗauko kana magana akan hannu na manzon Allah, shine hannun da duk wanda ya cappa da wannan hannun to ya yi cappa da Allah. Innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Hakika wannan da suke cappa da kai ya Rasulullah, dahir sun cappa da Allah. Kuma wani irin hannu ne mai kyau. Shine sayyidina Anas yake cewa ma masustu harira wala dibajan alyana min kaffin nabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ban taba ganin wani alhariri ko dibaji wanda yake mai taushi kamar hannun annabi, mai taushi kamar hannun annabi. Shi yasa a cikin hadisin Abu Juhaifa a wajen Imam Bukhari yake cewa fa akhadtu bi yadihi fa wada'tuha ala wajhi fa idha hiya abrad min as-salji. In ji Abu Juhaifa yake cewa na riƙe hannun manzon Allah, ya ce na sanya shi a cikin fuskata, ya ce sai na ga wani irin daɗi da wani irin sanyi mai daɗi, wane kankara, wani irin tattausan hannu sallallahu alaihi wasallama. Sa'ad bin Abi Waqqas yayi rashin lafiya a lokacin da aka zo fatahu Makka, manzo Allah ya je duba shi, manzo Allah ya masa addu'a, manzo Allah ya sha fuska har zuwa kirjinsa, sai yake cewa wallahi daga baya can can lokaci yana ba da labari, sai ce wallahi ina jin sanyin hannun manzon Allah har a yanzu, shekara kusan fa 30 da wani abu manzo Allah ya taɓa ƙirjinsa, ya ce amma har yanzu ina jin sanyin wannan hannun. Shine hannun da idan ya buɗe shi in aka rasa ruwa, kamar yadda zo a cikin hadisin sayyidina Anas yake cewa fara aitul ma'a yambuku min tata asabihi, sai na ga ruwa na bulbula daga tsakanin yan yatsunsa. Shi sa ƴan uwa wallahi in ka fahimci annabi wani abu ba zai ƙayatar da kai ba. In dai ka san lamarin annabi wani abu ba zai ƙayatar da kai ba. Yace sai na ga ruwa yana bul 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 daga wannan hannu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa zaka ga kuma sai dai muna addu'a, Ubangiji kar ka haramta mana cappa da wannan hannun. Allah kai ne mai iko, Allah samu kai mana alfarma mu cappa mu riƙe hannun annabi sallallahu alaihi wasallama. In ka ɗauko ƙirji na annabi kana magana a kansa, ƙirji ne wanda Allah ya masa wani irin aiki. Tun lokacin shugaba yana cikin halin tasowarsa, ana da kamar shekara 4, ana gurin Halimatu Sadiya, Allah ya turo da Jibril da Mika'ilu suka buɗe wannan ƙirji na annabi, aka yi masa wani irin operation na Allah. A Famuliya imanin wa hikimata, kamar yadda zo a cikin hadisin Sayyidina Anas, aka zuba imani da hikima a ciki. Dan a cikin hadisin Jaru wanda yake ba da labari daga Anas, tunda shi Katadatu makaho ne, Katadatu ya bai Anas ya ce an zo an buɗe ƙirjin manzon Allah daga nan zuwa nan. Katadatu ya ce daga ina zuwa ina? Anas ya ce sai aka ce daga nan ƙasan wuya har zuwa gurin cibiyarsa, haka mala'ikun nan suka buɗa, aka wanke, aka wanke duk imani da hikima, aka zuba shi a ƙirjin manzon Allah, aka mayar aka ɗinke. Shi yasa sai na Anas yake cewa da yawa ina ganin manzon Allah sai nan ganin alamar ɗinki a kirjinsa. Shi yasa duk inda ka ga wani imani to an samu madadinsa ne daga annabi. Hatta imanin mala'iku wallahi daga annabi ne, na rusulu daga manzon Allah ne, na annabawa daga manzon Allah ne, na waliyai ma duk daga annabi ne ake san musu. Kazaka karamatin li ahli wilayatin fa minhu unilu ma unilu li humada. Haka manzon Allah. Idan kana magana akan dige na manzon Allah, kafar annabi, wato inda ba inda manzon Allah ya fi kaiwa da kawowa irin tsakanin ɗakinsa, ɗakin sai da Aisha zuwa ga masallaci. Dan nan ne mumarrun nabi. Maulamu shi yana cewa fiya mumarrun nabi wa muqarruhu bi hal buqatul liyamin albayt azam. To nan wajen saboda kaiwa da kowa da annabi yake a wajen, yana yin taka wajen sai ya zama aljanna. In ka shiga wajen aljanna ka shiga, saboda manzo Allah yana kaiwa da kawowa a wajen. Shi yasa ka ji Maulana Mushi Ibrahim yana cewa wa adkhulu jannatin na'im wa lam amut. Gashi na shiga aljanna amma ban mutu ba. Idan ka je wajen ka ce wallahi aljanna nake, to aljanna ce, saboda manzo Allah yana kaiwa da kawowa. Haka nan kuma shi shugaba sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya taba,
In dai zai taɓa cikin annabi, to wannan abin sai ya rai.
Shi ne kaga a cikin hadisin Ibn Mas'ud yake cewa kunna nasbahu tasbihat da'ani wa huwa ya'kulu. Mun kasance muna jin tasbihin abinci in manzon Allah yana ci. Kaga da manzon Allah ya hau kan dutsen Uhud, ba dutsen Uhud sai ya dinga girgiza ba, ya dinga kaɗawa. Manzon Allah ya ce uskut ya Uhud, kai Uhud dakata, annabin alfa inna ma alayka nabiyyun musaddiqun wa shahidani. Annabin Allah ne akan ka da saddiqi da shahidai ƙwaya biyu. To duk abin da ya kusanto jikin manzon Allah sai ya rai. Shi yasa ya riƙe tsakon kwani, da yake bi tsakon kwani sai aka da tsakon kwani suna tasbihi, suna tasbihi da Allah, saboda sun zo gurin shine mai rayuwa ta haƙiƙa, annabi. Wato yan uwa, shugaba sallallahu alaihi wasallama, wato martabarsa ta hakika wadda Allah ya masa, to babu wani abin halitta da ya sani, babu abin da ake riska ga manzon Allah kamar teku ne. Yanzu akwai teku a nan Lagos ko a Lagos muke, yanzu ka je teku ka ɗan samu alƙalami ka ɗan jefa ka ɗago, za ka ragu teku. To bai fi wannan ɗigon, duk abin da ake faɗa akan annabi bai wuce wannan ɗigon ba. Amma ita martabar tasa ta haƙiƙa yadda Allah yi shi, wallahi babu wani abin halitta da ya fahimce ta. Shi sa ka ji yana cewa Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahi, sannan tasawa ala idraki hijjal wahina, da wanda ya kai ƙoɗuwa gurin mukami gurin Allah, kamar ka ce da profesa da ɗan naziri a gurin fahimtar hakikar annabi duk jahilai ne. Haka shi Ibrahim ya faɗa, tasawa ala idraki hijjal wahina. Shi sa ƴan uwa, sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallama abu ne mai girma. Abin da ya kamata gare mu ƴan uwa, mu kula da ladabi, mu kula da ladabi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ya nuna yadda za mu yi ladabi ga wannan janabi mai alfarma. To mu kula da ladabi. Allah zai ma afuwa akan komai, amma bata akan manzon Allah. Ko ambatan sunansa ake yi ka daga murya, to Allah sai ya fitali da kai. Shi yasa ƴan uwa mu kula da ladabi na sayyidina Rasulullahi. Kuma alhamdulillahi mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, a cikin irin wannan lokaci ne Allah ya bayyana mana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce haƙiƙanin baiwa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mana. Shi yasa za ga ajaibu sun bayyana lokacin bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Maulana Shehu Islam yake faɗa a cikin Alfaidar Ahmadi, yake cewa lamma ja a hatsalku wa kana fi dari fardan ra'a ta'iran abyada qad masaha fu'aduha.
Fa zahaba raw'aha, sai da Amina yayin da wato bayanan manzo Allah ta kusanto, sai ya zamo ita kaɗai ce a cikin gida. Sai ta ga wani tsuntsu fari ya zo ya shafi zuciyarta, fa zahaba raw'aha, sai raurawa ta tafi, duk wani tsoro sai aka janye mata. Kuma daman haka ne, in kana tare da annabi ba za ka ji shayin wani abu ba. Yawwa, in ana tare da manzon Allah ba a jin tsoron wani abu. Wanda ya jingina da annabi ba ji tsoron ba. Ga sahabbai ba, idan yaƙi ya yaƙi ya yaƙi, gwaraza irin Sayyidina Ali gurin shugaba suke zuwa su dinga fakewa. To ai nan ne mafaka. Yanzu mu ma duk a nan muka fake, gurin annabi muka fake. Isa ya ga sai mu dinga sai ga ba za a ji tsoron wani ba. In ka kana jin tsoron wani abu, to ba annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Madutiyar bishirbatin, sai aka zo mata da wani abin sha. Fala fatana wal ta fa aba alaha nurin alin, ta sha sai haske maɗaukaki ya haskake ta. Sannan sai ta ga wasu mataye kan nahal duwala, tsayin suka yi kashi da bilai ne, sun zo sun kewaye ta. Ta ce min aina alimtun nabi, aina kuka sani? Wa fi ruwayatin a qalat fa kunna li nahnu asiyatu imra'ati fir'aun. Ta ce ai mu Asiyatu ce matar Fir'auna, wannan kuma Maryamu ce yan Imran, wannan kuma hurul ini ne. Duk suka zo domin lale da bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun mara'at dibajan abyada min bayna sama'i wal ardi, kuma sai ta ga wani dibaji kamar wani labule an jefo shi da tsakanin sama da ƙasa sululululu. Wato shi bayyanar manzon Allah babu wani wanda mahaluki da ya san yaya manzon Allah ya bayyana. Ita ma sai da Amina ba ta sanya akai ba, wannan sai Allah. Ka duba Jawahirul Ma'ani, Maulana Shehu Aliyu Harazimi a Barada ya tambayi Shehu Tijjani akan shin yaya fitar manzon Allah. Ka ji bayanin da Shehu ya akan wannan matsala. Saboda ka ba wanda ya san yaya manzon Allah ya fita. Wani sirri ne na Allah. Yawwa, to shi sa sai ta ga wani dibaji fari kamar labulin sululu ya zuwa kewaye ta, da wasu mazaje a hannayensu akwai kamar butoci na azurfa. Mala'iku ne, ka san mala'iku hadiman annabi ne. Shi yasa a cikin mala'iku wanda ya fi hidima ga manzon Allah to shi ne ya fi. Shi yasa Jibril ya fi kowa, saboda shi ne yake kaiwa da kawowa tsakanin hadara zuwa hadara, tsakanin hadara zuwa hadara. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ta ga wani tsuntsu ya fuskanto ɗakinta, ya zo ya lulluɓe ɗakin. Bakin tsuntsun na zumar rozi ne, fuka-fukinsa kuma na yakuti ne. Kai ka san ba tsuntsu ba ne wannan, khadimai ne na annabi. Wara'at masharik al-ard wa magharibiha, sai da Amina sai Allah ya nuna mata mahudar rana, ta ga mafaɗar rana. Ta ai saboda ga annabi, idan ga annabi komai yana nan. Ba ga sahabbai ba, in ana neman ruwa sai su gurin manzon Allah. Katadatu da aka cire masa idansa a yaƙi sai to gurin annabi. Abdullahi bin Atikin da ya karye sai to gurin manzon Allah, sai ya shafa kafa sai ta warke. In ana cikin fari sai a zo gurin annabi, in farin ya zama ruwan ya yawa zai halaka sai a zo gurin annabi. In kaga kana lalibe, ka buga nan ka buga nan, malam baka haɗu da annabi ba ne. Domin alhamdulillah, duk da Allah ya haɗa mu da waɗanda kullum suna tare da annabi. Ko Allah ya bamu da Shehu Tijjani, muna da Shehu Ibrahim. Kaga kuwa muna tare da wanda da'iman ba sa rabo da annabi, muna tare kuma da shi. Saboda haka shi kenan ta ga mahudar rana da mafaɗar rana, ta ga wasu tutaye guda uku, ɗaya a mahudar rana, ɗaya mafaɗar rana, ɗaya kuma an sa ta akan Ka'aba. To daga nan sai wannan sirrin ya kama ta, kakace naƙuda. A haba, naƙuda wane mutum? Sai da Amina wadda babu uwa irin da kace mata naƙuda, abin da kowace mace take yi a asibiti kace mata naƙuda. Fa akhadha hannu fasu, sai wannan sirrin sai ya kama ta, amma kar a ce naƙuda. Annabi San shi manzo Allah, sai na Abdullahi babansa ne, Aminatu mahaifiyarsa ce, amma idan ka wani juyin kuma shine baban Abdullahi, shine baban Aminatu. In an yi wani juyin an buga ta haƙiƙar annabi, to manzo Allah shine Abul kauni gabaki ɗaya, tunda kowa daga wannan hasken yake. Wa wada'atu sallallahu alaihi wasallama wuqufan alal aqdami.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya habiballah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya safwatallah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya rahmatallah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya martabatal jami'ata lil asma'i was sifat.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya man fatiyatuhu libadi al-ijad bara'at istihlal.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya man khatimiyatuhu bara'at al-maktab wal kamal.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ayyuha al-ijab al-azam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya ayn al-ma'arif al-aqwam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya nur arsh Allah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya nur uyun al-insan.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya insan al-uyun.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya khatim an-nabiyyin wal mursalin.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya sayyid wala adam wala fakhar.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya sayyidina Muhammad.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya Rasulullah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya man qudiba bi annaka ala khuluqin azim.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya man huwa ar-rahmatu war-rahim.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya jamal mamlakati ar-rahman.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya nur as-samawati wal ardi.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya man huwa al-bab wal miftah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya man huwa ar-rahatu wan najah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya thaniya sirrin al-wujud.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya ma'adin al-anwar wal asrar.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya awwal bariz at-tajalliyat.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya man tajalla lahu al-haqqu bi kamal az-zat.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya sahib al-mi'raj.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya man ma yantiqu anil hawa.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya man ma kadhaba al-fu'ad ma ra'a.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya man ma zaqa al-basar wa ma taqa.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya Muhammad Abdullah Abdul Zat.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya man jama'a bayna al-ubudati was-siyada.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya mufarrij al-kurub.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya sahib al-liwa.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya hayat al-arwah wal ashbah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya sahib at-tashakkulat al-bahira.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ayyuha ad-durratu al-bayda.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya qutub al-wujud wa ruh al-arifin.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya man huwa al-ism wal fi'l wal harf.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya walidan wa ma walad.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya alam ar-rushd wal falah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya man huwa al-mishkat wal misbah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya man hubbuhu wad-din was-salah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya nabiy Allah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya wali Allah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya shafi'a yawm al-mahshar.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya khayra al-mursalin.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
المدد المدد ya Rasul Allah.
Sallallahu alaika wa ala alika.
وسلم.
الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق.
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
A jama'a, kamun Sheikh Ahmad Tijjani Halifa ya cika mana da addu'a. An tabbatar cewa irin wannan lokacin idan aka yi haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, bukatunmu yana biya ga baki ɗaya har muka tsaya kan digadiganmu. To yau ga mu nan an karanta maulidin Annabi Muhammad a bakin masoyin Annabi Muhammad. To wannan muna son shi addu'a tana da fiffike ne. Saboda haka muna buƙatan kowa ya kawo hadaya ya ajiye a nan wajen saboda farin cikin haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan buƙatan mu zai biya ga masu neman mulki, masu mulki kenan, ga masu kuɗi, ga 'yan ƙwadago, kowa da kowa. Muna fatan Allah ya sa dalilin wannan Allah ya biya buƙatunmu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kowa ya kawo hadayansa a nan. Halifa Shehu Aliyu Harazimi radiyallahu anhu zai cika mana da addu'a.